Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani babi na 24. Tsaki Gimbiya Rumaisa ta yi, aikin banza aikin wofi. Iska na wahalar da mai kayan kara. Wallahi dubi yadda ka susuce ka ɗimauce akan wannan ɗiban iska. Zabura yayi zai kai mata mari, sai kuma ya sauke hannunsa yana nuna ta da yatsa. Jikinsa na tsananin rawa yake magana. Duk abin da za mu yi da ke mu yi, amma kar ki kuskura ki ce za ku ƙetare kan iyaka, domin Fatima ba sa'ar ki bace. Fatima ta wuce gaban ku ki zage ta. Ita kanta da ta san waye kai. Ita kanta da ta san waye kai. Ko kallon ka ba za ta yi ba, tsohon mazinaci, tsohon mashayi. Ƙara Fatima ta ƙwalla, ta sa hannu ya toshe hannuwanta tana kururuwa. Rumaisa, na gama magana. Ta yi murmushi ta bar sa nan tsaye kamar an dasa shi har ta kai ƙofa ta jiyo. Zan ajiye maka ita inda zaka sa a ɗauke ta, don wannan yarinyar tana barazana da mutuncinka da aurena. Ni kaina ka yi gaggawar aikowa a sace maka ‘yarka, ka kai ta inda in ta girma za ka ɗauko ta ka ba wannan bugun iskar. Ɓace hannu ya sa ya kai wa bango naushi, sai da hannunsa ya fashe sannan ya juya ga Fatima da take juya a ƙasan kafet mai laushin gaske, riƙe da kanta wanda ke sarawa kamar zai rabe gida biyu. Cikin sauri Galadima ya iso tare da wata kuyanga wadda ta yi kiransa, ta shaida masa ta ji ihu da ƙarar Fatima. Me ya samu Zara'u? Anwar, na ga kana cikin ɗakin. Ya kalli Anwar da ke fitar da jini ya ce, Subhanallah, me ya same ka haka? Aljanin ya kawo hari ko? Girgiza kai Anwar yayi yana kallon Fatima, jikinsa a sanyaye, wani ɓangare na zuciyarsa cike yake da tsananin tsoro da firgici. Me yasa Fatima ta yanka ihu? Me yasa ta rintse idonta ba ta son buɗewa tana hawaye? Kar dai Fatima ta ji maganganun da suka tattauna da Rumaisa. Kuyanga Hajara ce ta taimaka wajen ɗago Fatima. Galadima ya shiga kiran sunanta. Kasa buɗe idonta ta yi, zuciyarta na tafarfasa. Ko a mafarki bata taɓa tunanin Anwar ba mutumin kirki ba ne. Anwar mazinaci ne. Anwar mashayi ne. Kankan Anwar ya yi da zina da matar ɗan uwansa. Rishewa ta yi da kuka, bakinta na rawa kamar ana watsa mata ruwan sanyi. Sallama aka yi, murya Afra ce ta shigo, ta kalli Fatima ta yatsa na fuska, sannan ta dubi Anwar da jini ke zuba a hannunsa, ta jafe ƙirjinta cikin firgici ta ce, "Yaya, me ya same ka?" Wayarsa ta shiga ruri ya duba, Daɗi ne. Ya kalli Afra da ƙyar ya haɗiye wani miyau mai kauri. Iso aka nema za a shigo sashen Fatima. Galadima da kuyangar da suke tare da ita suka ba da dama. A tunaninsu Faruk ne. Ta buɗe idonta tana kallon ƙofar ta ga wane ne. Ummanta ta gani tare da Rabi'a da wasu dogarai guda biyu. Rabi'a ta rugo da gudu ta faɗa jikin Fatima tana kuka. Alhamdulillah, Anty Fatima ta tashi, Umma ta farka. Alhamdulillah, tunda na ga yaya Anwar na san shine silar samun sauƙinta. Kalmar sunan Anwar da Rabi'a ta faɗa ya sa Fatima ture ta daga jikinta tana yi mata wani kallo mai cike da jin haushi sai hawaye. Umma kuma ta sa ta ƙaraso ta riƙo Fatima ta rungume ta sosai a jikinta. Alhamdulillah, Fatima ta tashi. Sai dai mu bi ta a hankali, zan yi ƙoƙari na wajen samun lafiyarta. Idan hakan ya gagara to tabbas sai an dangana da wanda ya bata maganin ta samu idanunta. Allah ya bata lafiya, in ji Galadima. Fatima kallon Umma take gabanta na faɗuwa. Ta yaya za ta sanar mata da abin da kunnuwanta suka ji da abin da idanuwanta suka gani mata? Rabi'a cikin damuwa ta soma magana. Umma, sosai ya Anwar ya ban tausayi. Allah ya sa ma bai gamu da ɗan wahalar da yake yi da yayi Fatima. Ki duba ki gani, yau suka ce za su zo ai auren, gashi an kawo ta masarauta. Fatima ta cije bakinta cikin dashewar murya ta ce, gara da Allah ya sa ban auri mazinaci ba, ban auri fasiki ba. Dukansu cikin mamaki suke kallon ta, sai dai dama Umma an faɗa musu ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Girgiza kai Umma ta yi ta sauke numfashi. Tabbas ya Fatima kin samu taɓin hankali. Riƙo hannun Umma ta yi, Umma, lafiya ta ƙalau, babu abin da ya samu ƙwaƙwalwata, na farka cikin hankalina sakamakon Anwar da yake kusa, wanda shine sanadin tafiyar Yohana, duk da ba wai ya tafi ne gaba ɗaya ba. Duka sun yi tunanin cewar akwai taɓin hankali tare da ni, hakan ne yasa yau na san waye Anwar, har na ji da kunnena daga bakinsa, wanda yana tunanin cewar ni ɗin mahaukaciya ce. Ya yi magana da uwar gidan Faruk a gabana. Umma ga lalatai tana kallon Fatima, tabbas Fatima cikin hankalinta take, dan ta kwashe duk abin da ta ji ta faɗa musu. Cike da ruɗani Umma take, tabbas mutum bai da kama, sanin halin mutum sai Allah. Jikin Umma ya mutu yayi sanyi. Umma, ku riƙe min sirrina, bana so kowa ya san cewa ina cikin hankalina. Ina so in ceto Faruk daga faɗawa halaka, don tabbas akwai wani ƙulli da ke cikin gidan nan wanda shi kansa bai sani ba. Sannan ba zan faɗa masa.
Alaƙar da ke tsakanin Faruk da Rumaisa ba. Yanzu zan taimaka masa kamar yadda ya taimake ni. Shiru ta yi, wasu sabbin hawaye na zubowa. In har Anwar ne zai zama silar warakata, to na gwammaci in mutu tare da Sadam Yohana. Ba zan taɓa amincewa da wani taimako daga Anwar ba. Tsugunnawa Faruk ya har ƙasa. Umma, sannun ku da zuwa, ina can tare da mai martaba kuka zo. Yaƙe Umma ta yi, zuciyarta danƙare da tunani kala-kala da furucin Fatima. Allah sarki, ba komai Faruk, sannun ku da ƙoƙari. Kuka zama uwar Fatima uban Fatima, tunda ba ta da kowa, marainiya ce. ‘Yan uwan ubanta tunda ya rasu suka watsar da mu, suka fita sha'anin mu, suke ganin Fatima ita ce silar mutuwar ɗan uwansu. Tausayin Fatima ya kama Faruk. Da daddare bayan tafiyar su Umma, tana tare da jakadiya da wasu hadimanta waɗanda suke taya ta shiri, suna magana suna ‘yan hirarsu, amma gaba ɗayan hankalinta baya jikinta, gabanta na faɗuwa. Yau ita ce za a kai fada gaban sarkin gari wanda ya kasance mahaifin Faruk kuma sarki a gare ta. Wata alkyabba mai ruwan zuma suka saka mata haɗi da feshe ta da turare. Ta yi kyau sosai Fatima. Faruk ya yi masifar kyau cikin kaya irin na yaran sarakuna. Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Sarki mai ran ƙarfi. Mai martaba ya jinjina kai, wani dogari ya ce an bata. Jakadiya ta juya da sauri don shigo da Fatima. Gefen su Mama Fulani ta tsuguna wadda ke faman kaɗa kai tana murmushin ƙeta. Fatima ta durƙusa a gabanta ta sa hannunta ƙasa alamar girmamawa. Ƙasa ta yi da kai, ita dai Rumaisa suna magana can ƙasa. Yarinya, na tausaya miki da kika kasance baki da hankali. Na yi matuƙar farin ciki da hakan. Hakan ne zai sa in yi amfani da ke wajen kashe mijinki. Da hannunki za ki kashe sa. Ki daina murna zuwan gidan sarauta, kin kawo kanki prison da kanki. Hantar cikin Fatima ta kaɗa, ji ta yi ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Da ƙyar ta saita natsuwarta yadda jikinta ke rawa har alkyabbar na kaɗawa. Faruk na mamakin me Mama Fulani ke faɗa wa Fatima haka. Ga ta tsugunne gabanta. Mamman Faruk ita ma kallon sa take cike da zargi. Cikin zuciyarta fatan ta kawai Allah ya fidda wannan yarinya. Jakadiya ta riƙe ta. Ganin wajen ɗagowa za ta faɗi. Gumi ne yake karyowa a goshinta, haka suka riƙe ta suka fitar da ita. Da sauri Faruk ya miƙe ya bi bayan su. Mama Fulani kuwa farin ciki ta shiga cikin fada wanda ya sa mai martaba ƙara jin daɗi sosai. Da na ce auren sai nan da kwana 3, amma zuwan mahaifiyarta ɗazun ya sa na kusanto da auren, ko da wani lokaci zan iya ɗaurawa. Ko Rumaisa ta cikinta na kaɗawa, Faruk zai yi aure. Bayan ita ko sauraron ta baya yi. Dole lokaci yayi da za ta yi wani abu wanda hankalinta zai dawo gare ta. Kaiwa da komowa Anwar yake cikin ɗakinsa, cikin tashin hankali yake. Ya yi kuka har ya gaji. Bakinsa babu komai yau, babban burinsa ya yi tozali da Fatima, ya yi magana da ita, ya samu tabbacin cewar babu sauran hankali a tare da ita. Wayarsa ya ɗauka, nan da nan ya shiga kiran layin Galadima wanda suka yi magana a waje kafin tafiyarsu. Anwar kai ke kira da daddaren nan haka? In ji dai lafiya ko? Lafiya lau, ina so in tafi a daren nan nema Fatima maganin warakarta. Nisa Galadima ya haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Tabbas ina tsoron hakan da za ka yi. Da za ka yi haka to tabbas da ka taimaki Gimbiya Fatima. Haka ya buɗe mota ya shiga ya tayar. Ƙarar tada mota da fita ya sa Momi miƙewa ta leƙa windo. Hasken fitan motar Anwar ta gani, ta shiga tashin daɗi cikin tashin hankali. Faruk na zaune gefen gadonsa. Ya yi tagumi, ya kasa sukuni, ya kasa bacci. Yana son ganin Fatima, bai san halin da take ciki ba. Aka turo ƙofar. Rumaisa ya gani cikin wasu kayan bacci riga da wando masu taushi tana rungume da ‘yarta. Ke, me ya kawo ki ɗakina, me kika zo yi? Tambayar da ya yi mata kenan ta zauna gefen gado. Ni da ‘yarka muka zo gare ka ne, tunda kai gudun mu kake yi. Shin kana ganin kana min adalci? Ni ma fa matarka ce. Murmushin takaici yayi, ‘yarki dai ke da ubanta. Ta miƙe cikin sauro, dole ta san abin yi kafin asirin ta ya tono. Ta kalli ‘yar da ke bacci ta jinjina kai tana kisima abin da zuciyarta ke kitsa mata. Sauya hana ya sauya kamanninsa ya koma Faruk. Babu ko bambanci hatta kayan da Fatima ta ga Faruk da shi. Ya yi shiri tsaf da don tunkara Fatima. Ya sani da zarar ya kwanta da ita aka gansu to babu aure tsakaninta da Faruk. Fatima na zaune ta jingina cike da tunani kala-kala. Zuciyarta babban burinta shine ta yi tozali da Anwar. Ba za ta taɓa iya haƙuri ba har sai ta nuna masa ta san ko shi wane ne.
Don wannan haukar ita ce za ta ba da damar taimakon Faruk. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, da sauri ta kalli ƙofar, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi ya tsinke. Ta ce a sanye, "Wane ne?" "Ni ne," Faruk ya ce. Tabbas muryar Faruk ce. To me ya zo yi da daddaren nan? Sashen ta baya gudun abin magana. Cikinta na rawa ta tashi, da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Sai dai cikin zuciyarta ta samu kanta da yin addu'a a karo na farko. Ƙarar buɗe ƙofar Moman Anwar ta sa Afnan miƙewa ta zauna tana ƙoƙarin kunna sallar. Afra ta ɗaga kanta cikin bacci ta yi miƙa haɗi da hamma. Ta ce, "Ke kuma lafiya kika miƙe kika zaune haɗe da ƙoƙarin kunna mana haske a ɗaki?" Kafin ta ƙarasa magana haske ya karaɗe ɗakin. Rintse ido ta yi, haske na kashe mata ido, cike da masifa take ƙoƙarin miƙewa. Suka jiyo shashshekar kukan Momi, kusan a tare suka duro daga kan gadon suna cikin buɗe ƙofar. Winiyoski ta miƙe zumbur ta zauna cike da tsoro. "Ko lafiya Mimi ku kuka tsakar daren nan?" Nan ta miƙe cikin sanda ta tsaya daga cikin ƙofa, ba za ta iya fita ba sakamakon Daddy da take jin muryarsa. "Haba momin yara, me yasa zaki kuka bayan Allah bai sa ki kuka ba? Ki yi masa addu'a duk inda ya tafi, na tabbatar Anwar will never leave us." Cikin kuka Momi ta soma magana. "Kana ganin yadda gaba ɗaya yaron nan yake nema ya fita hayyacinsa? Anwar anya zai nufi masarauta a daren nan? Bari na gwada kiransa a waya ko da zai ɗauka mu ji inda ya tafi." Daddy ya kalli gefen da 'yan biyu ke zaune sun zabga tagumi. Musamman Afna wadda tuni tun fitowarsu ta fara zubar da hawaye. Gudu Anwar ke sheƙawa a kan titi, ya sanya karatun Alƙur'ani cikin motarsa, Suratul Baƙara, yana saurare. Kiran Daddy ne ya shigo wayarsa, da sauri ya kalli wayar. Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa, idanuwansa sun yi zuru-zuru. A dausashe ya ce, "Daddy, why, me yasa kake kira na? Ka bar ni kawai sai na cika Fatima burinta." Daddy ya kalli Momi ta zabura jin muryar Anwar. "Hello Daddy." Haɗa baki suka yi a tare wajen faɗin, "Anwar, kana ina?" Girgiza kai Anwar ya shafa kansa ya ce, "Na tafi ƙauye wajen Baba Wuro karɓo wa Fatima magani." A tare suka ce, "What? Me kake faɗa Anwar? Ko za ka saka kanka a hatsari sai ka sa da daddare?" Gudu kawai yake yi cikin daji, baka jin kukan mu komai sai tsuntsaye da macizai da kwaɗi da kukansu ya karaɗe cikin dajin. Wata ƙatuwar halitta ce kamar giwa ya ga ta taso ta yi kan motarsa wadda bai ganta da farko ba. Tun ƙarasowa kawai ta yi hannunsa ya fara rawa ya soma tangal-tangal a titi. Motarsa ta yi kamar za ta faɗi. Kamar ɗaukewar ruwa ya neme ta ya rasa. Gumi sai karyo masa yake yi, addu'a kawai yake yi cikin tashin hankali yake jin kuwwa a kunnensa. Kallonsa Fatima ta yi ta ja da baya kaɗan ya wuce ta yi shigo tana bin sa da kallo. Gabanta ya tsananta faɗuwa. Mamakin Faruk take yi, ta yaya zai baro ɗakin matarsa ya zo gare ta a wannan daren. Hannu ya buɗe. "Taho mana Zara, na zo ne in taya ki zama. Taho kin ji matata?" Daga ɗakin kuyangun sashen ta suke jin magana ƙasa-ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ta shigo da waje da sauri. Cike da tsegumi wadda ta shigo ta waiga, sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kun san abin mamaki? Yarima ne fa ya shigo sashen nan, ina ji na zo giftawa ta ƙofar ɗakin yana mata magiya akan ta zo." Jikin Fatima ne ya kama rawa ta rantse idonta ganin ya faro ta. Kina ganin ya faro ta. Cikin tashin hankali take kallon sa, zuciyarta cike da tsoro kamar ta fasa ƙirjinta ta fito. Haka ta manne da jikin bango. "Kina tunani ɗin ni zan bar ki ne? Waye kika taɓa ganin yayi sabon aure ya rabu da matarsa ba tare da ya ci moriyarta ba?" Jikinta na tsuma idonsa ya sauya ya koma baƙin baƙin ƙirin. Na zuba kamar idonsa a tsoho za ta yi ihu ya ce, "Idan kika ihu to tabbas matakin tonon asiri ne a gare ku. Taho gare ni mu kwanta ki bani haƙƙin aurena a wannan makeken gadon naku na bil'adama." Ta buɗe idonta yana kallon gefe yana juyawa. Gumi take ‘yar ƙara ya ɓace cikin ɗakin ta shiga waige-waige. Sai dai ɗakin da ya shiga juya mata. Gumi ne kawai yake karyo mata ta ko'ina. Muryarsa take ji tana masa amsa kowa akan ni. Ni kika zuba wa rashin wuta a idona Fatima? Sai kin gwammace kiɗa da karatu. Sai na hallaka ki kafin nan zan tafi in hallaka wancan yaron mai matuƙar taurin kai Anwar, wanda cikin daren nan ya bi hanyar zuwa raba ni da ke. Waigawa ta yi bata ga kowa ba. Ji ta yi an kawo hannu an fusgo ta. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Da ƙarfi ta ji an sake ta an yi ƙafa. Ta durƙushe a ƙasa tana mai da numfashi. Take magana Anwar ta faɗo mata. Anwar kenan ya je nemo mata magani ne don ya mallake ta. Ko da ya kawo maganin da ba za ta taɓa amfani da shi ba, ko da ya hana zai zama ajalinta. A tare baiwa Rabi da Rumaisa sashen Mama Fulani tana rungume da ita ta gama koro mata bayanin abin da Faruk ya ce. Cikin tashin hankali Rumaisa take hawaye.
Kallon juna suka yi sannan suka kalli agogo, ƙarfe 12:15 na dare. Waye a wannan lokacin? Waye sai suna tare? Rabi'a ce, ranki ya daɗe. Rabi'a, da daren nan me ke tafe da ke? Da labari ne? Eh, ranki ya daɗe. Shiru Rumaisa ta yi sannan ta ce jinjinawa Mama Fulani kai alamar a barta ta shigo. Take aka yi mata izinin shigowa. Ranki ya daɗe, na baro sashen Zara, na baro ta tare da Yarima Faruk suna kici-kicin aikata alfasha. Jikin Rabi ya so rawa, da ƙyar ta ce eh. Tashi ki tafi, suka bata umarni. Tana fita Mama Fulani ta sheƙe da dariya. Na samu babban makami. Yohana yana fitowa sashen Fatima sakamakon addu'ar da ta yi, ya hangi Faruk ya fito sashensa, hakan ya ba sa damar rikida ya koma Anwar sak. Ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Faruk da nesa yake hango inuwar mutum a ƙofar sashen Fatima. Mutum da matarsa da yake shirin aure. An faɗa maka Fatima take ita kaɗai? Fatima tausayinka take amma ba son ka ba. Cewar Yohana yana murmushin ƙeta.